To shine za ga yawanci sufaye akan irin iliminsu na ishara sai ka ji suna cewa wato mutum da a ce zai daidaita akan taƙawa da tsayawa Allah, to Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai ya buɗe zuciyarsa, sai Allah dinga masa ilhamar wato ma'arufa da haske, kuma ya dinga sauka a cikin zuciyar. Yawwa, ma'ana kamar daidaitanka ne akan sha'anin Allah da tsayawanka kan lamarin shugaba sallallahu alaihi wasallama, wannan ne Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai ya dinga saukan ma da haske a cikin zuciyarka. Yawa, yadda hadisin na Bukhari ke cewa laqad kana fi man madha qablakum rijalun yukallamuna min ghairi an yakunu anbiya'a. A cikin wanda suka gabata akwai wanda Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake zantar da su kuma ba annabawa ba ne. In dai akwai su a cikin wannan al'umma, to sai na Umar yana daga cikin su. To kai ma in ka gyara lamarinka kan fuskanci Allah, to Ubangiji kai ma a cikin al'umma sai ya sanya ka cikin wanda Ubangiji yake zantar da su a cikin gaibinsu, a cikin sirrinsu. Shikenan sai hasken Allah ya dinga zuba a cikin ruhinka, kai ta jin hasken Allah. Daga hasken Allah ya tabbata a cikin zuciya, kuma a nan ne sai zuciyarka kuma ta ɗinku da haske. To sai ya zama kana mu'amala da mutane, amma can cikin zuciyarka kana shuhudan annabi. Nan ga kana magana, in kai ɗan kasuwa ne kana zuwa kasuwa ana ma'amaloli, ka je nan wajen ma'aikaci ne kana aikinka, kana cikin ɗalibanka, amma haske ya shiga cikin zuciyar, can cikin zuciyar kuma Allah ya buɗe ma wata ƙofa, ruhin shuhudan annabi yake. To amma sai mutum ya aiki, ya aiki, ya samu shehunne na tarbiyya sun rina shi, ya bi Allah sosai, to sai ran zuciyar sai ta kyau. Wanda kuma kaga an samu muradi. Yawa, kaga mutum gashi sosai kuna hira da shi, amma can zuciyar shi kuma shuhudan annabi yake. Yanzu wanda ya kai wannan mukamin, ka tafi Madina, amma shi ko bai je Madina ba, shi a Madina yake. A ko bai je Madina ba, Madina ai, saboda shi a cikin zuciya ya samu wata irin mahabba ta annabi, ya ba Allah, ya ba Allah. To Ubangiji ya haskaka zuciyar, duk wata barna hijabi ya kawo ga zuciyar, sai hasken annabi a cikin zuciyar. Saboda haka shi da ya je da kar ya je, da'iman cikin zuciyar, cikin shuhudan annabi yake a cikin zuciyarsa. Allah ya sa mu dace.